A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mun dawo za mu ci gaba da wannan shirin namu na In Kajuwa Ne, wanda muke gabatarwa a wannan tasha tamu ta Sunna TV, wanda a duk sati ranar Talata ƙarfe 9 zuwa 10. Kamar yadda kuka sani, a satin da ya gabata mun tattauna da Alhaji Muhammad Baban Dede Sarkiki, magajin rafin Haɗeja, kuma shugaban kwamitin marayu na jihar Jigawa, kuma mataimakin kwamitin marayu na ƙasa gabaki ɗaya, sannan kuma mataimakin majalisar dattijai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya gabaki ɗaya. In ba ku manta ba, ya mana tarihi mai tsawon gaske dangane da gwagwarmaya ta siyasa da kasuwanci da tafiye-tafiye da ta mulki. To amma a abubuwan da muke tattaunawa yanzu, mun dawo baya, muna so mu ji zamantakewar da aka yi a ƙasar Ghana da Kinshasa da Sierra Leone, da kuma kasuwancin da aka yi a je Ingila, a je Switzerland, a siyo lesuna a kawo. To wane irin ƙalubale aka fuskanta? Domin rayuwa ba ta rashin ba za ta rashin a ce a cikinta ba za a samu ƙalubale ba, domin waɗanda suka ɗau wannan hanyar su zamanto su ma kansu sun jure wahalhalu da za su samu. Don haka, yallaɓai hakimi, muna yi ma barka da zuwa a wannan tasha tamu mai albarka.
Alhamdulillah.
To za mu ɗora kamar yadda muka sani a ƙalubalen da aka fuskanta a irin waɗannan zamantakewa da aka yi na ƙasa daban-daban, na gari daban-daban, da harkoki daban-daban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة والسلام على سيد المرسلين. Ya ‘yan uwana masu kallon mu, maza da mata, manya da yara, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum.
Na'am, za mu ɗora kamar yadda muka tsaya a garurukan nan da aka yi harkar kasuwanci da sauransu, domin mu ji ƙalubalen da aka fuskanta da kuma nasarori da aka samu.
To, tafiye-tafiye da aka yi, kamar yadda na baku labari a baya, na zauna a Gaidan, na yi sakataren gidan Alhaji Isa Jamberi, wani babban tajiri, wadda na yi sakataren sayan shanu wanda ake sayowa daga can wani gari ƙasar Jinaina, ana kiransa Bargazal, wanda take iyaka da Sudan, kuma tana iyaka da Libya. Wannan cinikin shanu shi ya jawo idona ya buɗe da sanin kasuwanci. Ka buɗe wancan wunda. Shi ya jawo idona ya buɗe da harkar kasuwanci na sanin saye da sayarwa. Kuma wannan tsohon tajiri mai suna Alhaji Isa Jamberi, gwagwarmayarsa da sa ni abubuwa na kasuwanci ya sa idona ya buɗe da kasuwancin saye da sayarwa. Na gaya muku abin da nake soyowa a Mubi. Dawa nake soyowa wanda ake kiranta sakalare. Na kawo Gaidan a sayar. Na zauna a Maiduguri, na yi akawun fatar kada, wanda wani bature ana ce shi Mr. Gabitaman, shi ne yake zuwa daga Paris yake saya a gidan Alhaji Jibrin Usman. In Alhaji Jibrin Usman ya saya an tara, ya ɗauka kai Paris. Zuwa na Ghana, na je ni domin in kasuwanci, na tadda Tijjanai Mutanen garin 'Yan Leman wanda dama sun san ni, na san su. Na tadda su a na Accra, muka zauna muke cinikin hajja. Daga cinikin hajja akwai wata mace tana kawowa abinci wajen. Wannan mata mutumiyar Kano ce. Abinci take kawowa wajen. Muke zuwa muke saya. To wannan mace ta zama abar tarihi a gare ni, domin ku har ta wata zo mutuwar, a kullum ina nan a yi mata addu'a. A bakinta na ji kalmomi na alheri a gare ni, duk abin da ta faɗa ya tabbata a gare ni.
Masha Allah.
A lokacin da take ta kawo abinci ake saya, ita abinci take kawo kawai a zo a saya. Amma ranar sai ta ce da ni, "Baban daidai." Na ce mata Fati, ta ce tana son gani na. Zan zauna a can arewa da arewa a ƙofar UTC, daga ɓarin arewa ka zo ka same ni. Amma in za ka zo, kar ka zo da kowa, kai kaɗai nake so ka zo. Wannan mace na yi ta mamaki, ta ce da ni na zo amma ni kaɗai, ba ta yarda in zo da kowa ba. Zukataina sun yi wasu da yawa, har ma zuciyata ta raya matan nan ko so na take yi, domin ta ga yaro ne ni. Duk wannan abin Allah ya sani na raya a zuciyata, amma na ansa mata zan zo. Ta ce za ka zo? In ce mata zan zo. Na je na samu matan nan bayan sallar isha. Ta yi murna da ganina, ta yi farin ciki har guda ta yi. Ta ce, "Baban daidai, don Allah don annabi kar ka yi fushi. Tambayoyi nake so ne maka, amma kar ka yi fushi da tambayoyin nan da zan ma." Na ce mata to. Ta ce, "Don Allah a Najeriya kai mutumin ina ne?" Na ce mata ni eh, ce mata ni mutumin Haɗeja ne. Haɗeja eh. Can Haɗeja ta wajen Kano? Na ce eh, ita kuwa. Ta ce haka ne. Ta ce to don Allah dai in sake tambayar kar ka yi fushi. Na ce mata to, ma'aifanka suna da rai? Na ce a'a, mahaifina ya rasu. Mahaifiyarka fa? Na ce ta rasu. Ta ce haka ne. To kar ka yi fushi ne. Na ce ba zan yi ba. Kana da ‘yan uwa? In ce mata ina da shi. Ta ce to abinda na zo in baka shawara, duk gun zaman nan ba mai jininka, ba mai ƙaramar shekararka, ba mai jininka. Ga ka kai ne ƙarami amma kowa sunanka yake kamawa. Abinda zan baka shawara, ka haɗa naka ya naka, ka bar ƙasar nan, ka koma ƙasarku. Na ce to. Ta ce ka san dalilin da ya sa na gaya maka haka? Na ce a'a. Ta ce wannan ƙasar ƙasa ce mai daɗin zama. Duk abin da mutum yake a ƙasar nan ba mai hana shi. Kuma ƙasa ce mai mata wadda ba irin na ƙasar ku ba. Matan nan yanzu suna ganin ka yaro, janka za su yi a jiki. Da zarar sun ja ka a jiki ka yarda, wata ta samu ciki to kada ta sai aure. Da zarar ka aure ta, kai da ƙasar ku har abada. Za ka girma a ƙasar nan, ka tsufa a ƙasar nan, ka zama tsofan Ghana. Ka san tsofan Ghana? Na yi dariya ce mata, me kike nufi tsofan Ghana? Ta ce tsofan Ghana eh. Ta ce ka duba duk girman garin nan ba mai kulle. Matan kowa a waje suke, har matan limamin garin. Kuma duk garin nan ka taɓa ganin mai riga a wuyansa? Na ce a'a. Ta ce to haka dattijan Ghana yake. Sai ka ga mutum dattijo ne da gajeren wando da taguwa. Ta ce to ka koma ƙasarku. In ka koma ƙasarku za ka yi arziki, za ka yi aifa, za ka yi daraja, Za ka yi mutunci, wallahi tallahi ƙasar ku za ka zama mutum. In ko ka kuskura ka zauna a ƙasar nan, to za ka zama bawan gidan su matar da ka aura, domin duk nauyin duniya ɗora ma za su yi. Kai baka da kowa ɗan uwa, ita kuma matar ga uwarta, ga ubanta, ga 'yan uwanta.
Su ne komai danginka.
Ku ne za su zama danginka, kuma su ne za su dinga ɗora ma wahala. Ka koma ƙasar ku. Na ce mata eh, ta ce eh. Ta ce ni abin da na ga ya fiye maka kenan. Na ce mata na yadda. Ka yadda za ka koma? Na ce na yadda. Sai ta ce to zan jarraba ka. Sai ta sa hannu a aljihunta ta ɗauko kuɗi fan 300, kuɗi da na da. Ta ce ga kuɗin na, eh, ba kyauta na baka ba. Aro aro ne, kyauta kyauta. Idan ka dawo da su, to maganar da na faɗa mata shiga kunnenka, za ka koma ƙasar ku. In baka dawo da su ba, maganar da na faɗa ma bata shiga kunnenka ba, kuma ni ko a lahira na yafe maka, bana nema, amma kai da ƙasar ku har abada ba za ka koma ba, domin baka ji magana ta ba. Na ce haka ne. Wannan mace ta bani kuɗin, ta ce kuma kar ka gaya wa kowa a duniya, daga ni sai kai sai Allah muka yi zancen nan. To wannan mace ita shine na karɓi wannan kuɗi. Daga zuwa na shagon mu sai na kira wani abokina, ana ce da shi Alhaji Ƙwaino, Allah ji kansa.
Amin.
Shi yake mana ɗinki dama. Sai na ba shi, na ce mu je mun saya masa keken ɗinki sabo. Wannan keken da ya karɓo haya ya mayar wa masu shi. Zan saya ma keke sabo, amma ɗinki za ka nemi. In kai min ɗinki mu rubuta kuɗin ɗinkin kashi uku. Zan baka kuɗi kashi, zan baka kashi ɗaya. Zan baka kashi biyu. Shi za ka sayi zare da bene da wahala ka cin abincinka. Kashi ɗaya mu rubuta har ka biya ni kuɗin keken na bayar maka. Haka muka yi da Alhaji Ƙwaino shi ma. Allah da ikonsa muna cikin wannan harka, wata anguwa ana ce da ita Alhamdu suka kira ni. Suka ce in sayar musu kaya bashi, in wata yayi zan zo karɓa. Leburori ne na tashar jirgin ruwa. To wayannan leburori na sayar musu kaya, wata yayi na zo suka biya ni, ni ma sai na ji daɗi. Sai na je in sa ka ɗinka zita har dozin uku. Sai na kira mutum karya zitar in sa masa a kansa, ya yi dariya ya gani ya gyaɗa kai. Duk na sa musu hula. Sai suka ce to duk abin da za su yi a garin a unguwarsu na anko na biki, ni za su nuna kayan saya musu. Muna cikin wannan in saya musu kaya a yi anko, sai suka kai ni tashar jirgin ruwa, suka haɗa ni da wani bature yake sayarwa agoguna. Tun yana auna min kwano ɗaya har sai da aka zo ana auna kwano biyar. Ni in na kai rumfar mu masu sari in sayar musu. Wani lokacin kuɗin kwano ɗin da suka ce in kawo, sai in samu agogo ƙwaya biyu ma a ciki, ya yi kuɗin kwano biyu. To Allah da ikonsa wannan zama ya min daɗi, ni ma na kira ta na ce mata zan tafi gida, ta yi murna ƙwarai. Na ba ta kuɗinta, na kawo kuɗi kyauta na ba ta. Ta ƙi karɓa, ta ce daman ba ni ta yi kyauta.
Kuɗin nata ɗin
Kuɗin ma nata ma kyauta ta ce ta bani, ba ma wadda zan bata ba. Ta saya min tana min atamfa guda 20, ta ce da ni kuma in na zo raba 'yan uwana. Allah da ikonsa bana na dawo sai na sai mota a Malam Madori nake haya. Na je Kano a wannan shekarar Bushe ya koro dukkan Hausawan da suke Ghana. An koro ta ita da mijinta, dama ita 'yar Kano ce. To ashe tana da ƙanwa a Malam Madori tana aure. Tana auren wani mutum ana ce shi Adamu na Gona. Kuma ƙanwar ta aihu, sai 'yan uwanta suka gayyace ta za ta tafi Malam Madori suna.
Sai ta zo tasha.
Kawai suka zo tashar mota, shiga mota, suka shiga mota ta.
Masha Allah.
Yan kamasho suka ganta da ado mai kyau kaza, sai suka sata gaban mota. Sai ta je tana ana cewa ja kira baban da sallame shi. To wannan shine tana mamaki, ta ji sunana, ta ce ai wanda ta sani ne kuwa ko wani ne daban? Sai ku ta gani ni ne. To na matar dai a taƙaice muka haɗu da ita kuka, ni da ita kowa ya yi kuka. Na kai ta har gida na gun mata na, na ce nan za ta sauka. Na dawo da su Kano. Matar da ni na ɗauki nauyinta da ita da mijinta, ci da sha da sutura har shekara 2. Allah ya wa mijinta rasuwa, ba daɗe ba ita ma ta rasu. To kaji farkon gwagwarmaya ta Ghana kenan. Amma kamar yadda na gaya maka, Alhaji Sidi Ali, wani tsohon ɗan jarida na BBC, shi ya haɗa da Mr.
Shi ya haɗa
President Dr. Kwame Nkrumah.
Shugaban ƙasa. Shugaban.
Dr. Kwame Nkrumah shine mutum na farko da ya fara bani jari a Gold Coast.
To da ka dawo, yallaɓai, ka fara an fara zirga-zirga, ya aka ƙare da mota, hayan mota, aka koma wata sana'a?
Ina wannan, Allah da ikonsa, akwai wani ɗan garin nan, classmate nawa ne kuma ɗan uwana ne. Yana ubansa yana auren yin babbar mu ta gidanmu. Kuma ni sai na same shi a wani kamfani yana ce da shi Food Specialty, kamfanin Maggi, yana aiki. To wani abu sai ya sa nake zuwa gunsa. To Allah da ikonsa, a gwamnatin Audu Bako, Malam Inuwa Dutse a Kano ba shi da wani mutumin da ya fi ni, saboda ya auri 'yar uwata, 'yar wannan Alhaji Isa Jambiyar na gaidar ɗin wannan. Ta zo Kano ya ganta, Malam Inuwa Dutse yana likitan ƙashi, ya ganta ya ce ina santa. Ita kuma ta kira ni ta ce da ni ga Malam Inuwa yana da sona. Amma lokacin nan yarin Kano Dutsen Gima ya ce yana santa. Na ce kar ta auri yari, ta auri Malam Inuwa Dutse. Shi kuma Malam Inuwa Dutse ta aure shi, sai ya zama shi ya jara a jiki, ba shi da mutum iri na. Gashi kuma a lokacin nan Allah da ikonsa ya zama kwamishina. To wannan saduwar ita sa Inuwa Dutse ya yi mun abin nan lasin ta kwangila. Ya yi mun komai da komai, yake ba da kwangila.
Masha Allah.
Shi kenan wannan ya sa shi kenan aka bar wannan harkar mota ma ta zama ƙauye.
Aka koma kwangila.
Koma kwangila. Da kwangila, hulɗa da mutanen Kano ya sa har na zo in ke tafiya London so lesi.
Bayan kana kwangilar kuma sai ka shiga kantin kwari.
Na shiga kasuwa.
To ya aka yi aka shiga kantin kwari?
Akwai abokanmu a nan 'yan Hadeja. Wani ana ce da shi Sale Kwariya. Shi aikin da yake yi kenan. To kuma ni kuma ina hulɗatayya da bankuna, akwai Arab Bank. Ina hulɗa da Arab Bank. Sale Kwangi, Sale Kwariya ina ya ga ina da wayewar kai da sanin jama'a. Saboda haka shi kuma sai ya nuna min wannan harka ta sayan lesi a kawo.
Sai kawai ka yi biza, ka yi menene? ka tafi.
Ba biza Lokacin nan.
Kawai Ingila.
Ka zuwa Ingila ba wani biza. A airport za kuɗin
Ka yanki tiket kawai ka tafi.
Kawai ka tafi. In ka je ka a airport ta London, za a baka buga ma visa kwana 2 ko kwana 3. Mu kwana 1 ma muke kawai.
Da kun je sai a je kamfani sai a siyo les.
Kullum sai mu je mu siyo lesi.
To har ya ɗauki shekara nawa ana ta wannan?
Na yi kamar shekara 5 ina wannan.
Ana wannan.
Ina wannan aikin.
To ta kuma shi ma ƙalubale aka fuskanta da 'yan kasuwa wajen harkar ka ba da, tunda yanzu yawanci abin da ake kuka da shi 'yan kasuwanmu, za ka je ka siyo kaya daga Dubai, daga Saudiya, daga ina ne, ka ba su, haɗa kuɗin ma ya zama tashin hankali, mutane da yawa sun karye. To wancan ku a lokacin ya kuke?
Ni abin da ya sa in bar wannan kasuwanci, mun haɗa da abokaina za mu tafi London. An haɗa kuɗi za a tafi, sai matata ta rasu. A nan Kano ɗin. Da mai ɗaki na ta rasu, wannan tafiya ban tafi ba. Mun ku shirya da safe 12 rana muke tashi. Asuba muna kan London. To sai zamana Na fito zan tafi airport, sai aka zo aka ce da ni Hajiya Hadiza ta rasu. Tafiyar wannan ba ta yi ba, kuma ga kuɗi na iya jirgi. Abokan na suka tafi da kuɗi na. Na dawo zo akan na sanar da abokai na ban tafi ba, sai in tura wani yaro ana ce da shi mai taba. Ka je ka yanzu iya nan a Wafa iya canji. Ka je ka London ka samu su malaman mu. Kuɗi da na tafi da shi Abraham ya ban kaya ka taho da shi. To da ya tafi London ɗin sai aka kama shi. Tikitin da yake kaya yake hannunsa sunana ne. Fasfo ɗinsa kuma sunansa ne. Sai suka kama shi suka hana shi shiga yadda suka dawo. To su malaman mu sun so kayan sun tafi, sai kuma aka kama kayan a airport. Akwai wani shugaban kwastam mutumin Misau ya rasu. Sai aka sako shi a jirgin aka taho da shi kayan. Shi ne aka kama kayan wannan a airport. Wannan shine dalilin bari na kar ka wannan ciniki. Saboda na yi asara ta fita 700,000 a wannan lokacin.
Ta wancan lokacin.
Ta wancan kuɗin.
Masha Allah. To sai aka koma kuma wata sana'a.
Sai muka kora mu karmbanin mu da yawa.
Sai aka koma.
Sai muka koma wata sana'a.
Aka yi ta bugawa.
Eh, aka ta buga muka ci gaba da kwangila.
Ok, aka ci gaba da kwangila.
Aka ci gaba da kwangila.
To yanzu zamantakewa kamar yadda muka ambata a wancan, za a yi mana magana yadda aka kafa kwamitin marayu na Jigawa, ka zama shugaba, da kuma ayyukan da kuke yi a ciki.
Ni tun ina yaro Allah ya min wani hali. Duk abin da nake da shi rabarwa nake. Tun ina yaro. Akwai wani shugaban wani ɗan izala ana ce shi Malam Musa. Mutumin Katsina ne. Shi ne ya ganni da irin wannan ra'ayi sai ya ce a bani shugabancin izala na kwamitin ɗin marayu na jihar Jigawa. Ni daman kowace shekara zan tara ‘ya'yana in ce kowa ya kawo gudunmawarsa. Mu sai shinkafa mu raba wa jama'a. To har Allah ya haɗa ni da waɗansu tajirai a Kano suke bani shinkafa, sai su ban wani sai ban tirela guda.
Ce kawai a zo a raba mutane.
Eh, akwai Rano duk shekara haka ne. A shekara sau huɗu nake yi wannan aiki. Akwai Rano sai ban tirela guda. Zo in ta raba mutane. Banda wanda ni zan saya a kamfanin shinkafa. Yara na ina cewa kowa ya kawo gudunmawa samu, ni ma abin da na samu in haɗa. Sai in sayi shinkafa in rabar wa mutane.
To su marayun shin ana raba musu kayan sawa da abinci? To ya magana ana kula da magana karatunsu da sauransu?
Ai mu muna tallafawa gajiyayyu masu ƙaramin ƙarfi da marayu. Ai masu ƙaramin ƙarfin suna da 'ya'ya marayu. Duk gidan da ka sani muka san akwai marayu muna taimaka masa. Akwai marayu muna taimaka masa.
Ana taimaka.
Ko kuma mara shi zai zo ya tambaye mu mu taimaka masa. Kaya ko wannan da muke sa yanzu ma gashi nan a nan a nan a nan a daure. Muna jiran wanda za a kawo ne. An ba da wani. A yanzu a bana ɗin nan mun ba Gumel wajen na mutum 100 da wani abu. Mun ba Mai Gatari na wajen 100 da wani abu. Mun ba Kafin Hausa na mutum 100 da wani abu. Mun ba cikin garin nan kuma babu adadi dama.
Ake ba su.
Ake bayarwa.
To shi kwamitin naku na Jigawa ƙarƙashin gwamnatin take kula da shi ko kuma ƙarƙashin ku ne ko kuka kafa shi?
Ba ruwanmu da Mu namu ne, Kwamitin ɗinmu ne na amma na Izala. Izalatul Bid'a ce muka kafa. Akwai kwamitin ɗinmu, akwai mutanen garuruwa daban-daban a jihar Jigawa. Akwai mutanen Babura, mutanen ina ne ga sunan garuruwa daban-daban wanda aka zaɓa aka kafa kwamitin ɗin, amma ni ne ciyaman na kwamitin ɗin.
Mutanen Kazaure, mutanen
Muna kiran su duk shekara mu yi mitin sau biyu sau uku da mutanen.
Masha Allah. To abu na gaba da muke so mu ji, kamar yadda ka ɗauko mana cewa ba ku kaɗai ba ne ba a gida da yange da ƙanne. To ya zamantakewa ku ta taso tsakanin 'yan uwa har izuwa yanzu maganan nan da muke?
Muna tare da 'yan uwa, wa da ƙani, wa da ƙani, amma ba ni da ƙani, ni ne ba ƙauta ƙarami.
A gida.
A gidanmu. To muna tare da 'yan uwa har suka ƙare suka bani, yau ba kowa sai ni kaɗai.
Duk waɗanda aka kuke uba ɗaya.
Duk wanda muke uba ɗaya duk sun ƙare. Yau ba kowa, ni kaɗai ne wallahi.
Sai jikoki.
Zuriyar gidanmu ma gaba ɗayan mu yau ba wani ɗa ban da ni. Sauran duk sai jikoki.
Masha Allah.
Amma ina da 'yan uwana mata, akwai ƙanwata, akwai yata guda ɗaya, akwai ƙanwata guda ɗaya.
Akwai kuma 'ya'yan wanda ubansu da ubana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Su ma su biyu ne, mata suna nan. Su muka rage kawai.
Su kawai yanzu ake zumunci da 'ya'ya da sauransu.
Amma kakanmu ya mutu ya bar mutum 38.
Mahaifinku kuma?
Kakanmu ya mutu ya bar mu 38. Mutum 38 iyayenmu su 38 aka bari.
To kuma abu na gaba kuma gudunmuwa da ake ba kuma al'umma da maƙota, musamman ɗauka ayyuka. Tun kafin mu zo nan muka samu labari ana taimaka mutane wajen ɗaukar su aiki da ba su ayyuka, musamman a federal government ko a ma'aikatu masu diploma da sauransu.
Duk wannan duk wannan Niyya ce tun shi ɗan nawa bai zama, bai ma shiga immigration ba. Ni dama haka nake tun ina yaro. Da dai Allah ya min sarari, ina da iko, sai in kama yaran sa su a makaranta. A Malam Madori yaran da suka amsa sunana suna da kare, akwai yaran Inyamurai da yanzu sun zama musulmi ma, sun zama wani abu. Kai baka ce ba Inyamurai ba ne su.
Duk ana kiran su da Baban Dede a matsayin baba.
Eh, Allah.
To shi
Kai da kai baka ce musu ma Inyamurai ba ne. Suna nan sun zama Hausawa, ƴaƴan Hausawa suke. Akwai wanda yake auren ƴata mata ciki na. Amma Inyamuri ne uwarsa ubansa Inyamuri ne uwarsa Inyamura ce.
Masha Allah. Saboda kuma kyakkyawan zamantakewa da taimakon su da aka yi.
Na karɓe shi daga ubansa lokacin da aka yi ku ubansa ta ce lalle sai ya ba shi ɗansa. Haka yan doka suka ce da ni sai na ba shi, na ce a'a, kar ku ɓata addinin musulunci, tunda Allah ya sa addinin musulunci ya samu karuwa, kar ku yi abin nan. Yaron yana nan har ya tafi soja, ya zama captain. Ya zama babba soja.
Masha Allah.
Duk abin da aka yi a Najeriya nan da shi aka yi. Ni na kai shi, ni na sa shi makaranta firamare, sakandare, har ya zuwa makarantar gona ta Ɗan Zomo. Ya gama makarantar gona ta Ɗan Zomo. Ya zo aka zo aka yi ku a Najeriya, daga nan ya tafi soja ma. Ya je ya dawo yana nan ya zama babba. Har ƴata ta ciki na ya aura.
Ya aura. To wannan da ake cewa Baban Dede ɗin, muna so mu sani cewa kaga baba dai wanda ya haifu. To Dede sunan wani ne ake ce ma ko inkiya ce ko menene? Ya aka samo shi?
Baban Dede. Sunana Muhammadu.
Na'am.
Sunan mahaifina Muhammadu. Sai ya zama na sunan mahaifiyarsa Zainabu. Sunan babbar ƴarsa yata Zainabu. To matan gidanmu ba sa ce da ita Zainabu. Sai su ce mata Daidai. Abin da ake nufi da Daidai, yaya da Fulatanci.
Ok, Dede ɗin yaya kenan.
Daidai Eh.
Ya da Bafulatanci.
Yawa, yaya kenan. Shine sai su ce Daidai, sai suke kiranta Daidai. To da aka haife ni, sunan mu ɗaya da mahaifina. Sai a ce ke Daidai, ya zo ki ɗauki babanki. Ita za ta ɗauke ta ce ya ka babana. Shine sai ake cewa Baban Daidai.
Dede.
Daidai, zo ki ɗauki babanki.
Masha Allah, daga nan aka samo Baban Dede ya zama inkiya.
Shine Baban Daidai. Eh. Daidai, zo ki ɗauki babanki. Shine dalilin Baban Daidai.
To abu na biyu kuma a sunan dai Alhaji Muhammad Baban Dede Sarkiki.
Sarkiki.
To ya aka samo Sarkiki?
Sarkiki sunan mahaifi, sunan baban na ne. Sarkiki. Shi kuma dalilin Sarkiki, sunan sarkin Haɗeja Muhammadu ne. Da aka haife shi sai aka saba sunan sarkin Haɗeja Muhammadu. To sunan sarkin Haɗeja Muhammadu, amma lokacin nan ba iya sarkin Haɗeja ba. Lokacin nan iya sarkin Marma. Wani gari ana ce shi Marma a nan ƙasar Haɗeja. Shi ne ake ce masa mai sunan sarki ake nufi Sarkikin wannan.
Shine Sarkiki mai sunan sarki.
Eh, shine Mai sunan sarki ake nufi shine Sarkiki.
Masha Allah. To yanzu a ƙarshe wata shawarwari za a yi ba al'umma, musamman ɓangarorin al'umma daban-daban, ɓangaro tun da ka taɓa siyasa ka santa, to mu fara da shugabanci. Wane shawara a taƙaice za a ba shugabanni?
Shugaban siyasa, shugabannin siyasa?
Da 'yan siyasa.
A siyasa ai maganar 'yan siyasa ko maganar abin nan ai ba shi da wani amfani. Domin a yanzu siyasa ba siyasa ake ba. Neman kuɗi ake yi. Ba siyasa ake ba. Tun daga kan sanat har ya zuwa gwamnoni, har ya zuwa 'yan majalisa, har ya zuwa kansiloli, ba wanda yake dan jama'ar ƙasarsa. Duk wanda zai zo ya ce shi dan jama'ar ƙasarsa yake, ƙarya yake. Dan buƙatarsa yake, ya samu kuɗi ya yi abin da yake so.
To me ya jawo haka ya lalace wannan?
Kawai shi ne. Amma siyasa duk a yau a Najeriya, a gwamnonin nan na Najeriya dukansu mutum ɗaya ne ɗan siyasa.
Ta canza.
Duk wa'annan ba 'yan siyasa ba ne. 'Yan neman buƙatar su ne kuma da neman suna. Ɗan siyasa mutum ɗaya ne. Shi ne ɗan siyasa. Gaskiyar magana, iya da ra'ayin siyasa kuma ya san abin da ake kira politics.
Siyasa sunanta uku. Duk wanda bai san sunan nan guda uku ba, bai san ma abin da ya kira politics ba. Political maneuver, political underground, political reality.
Su ne abu uku.
Su ne abu uku
Maneuver ta siyasa da kuma A ƙarƙashin ƙasa da kuma Ta waƙi'in yadda al'amari yake kasance.
underground. Madalla, reality. Madalla.
Na'am.
Shi ne ɗan siyasa, mutum ɗaya ne ɗan siyasa. Shi ne kuma tana da abu uku, kamar ta uku. Duk wanda baya cikin uku ɗin nan ba ɗan siyasa ba ne. Sai dai a ce kamar ta shi ne. Ka tabbata duk wanda aka ce masa wani ne shi iya da harshen da zai yi magana jama'a ta ji daɗi.
Iya magana da furici.
Madalla. Ka tabbata yana da fuska, ba sai an ce wannan shi ne, ana ce ba shi ba ne. Kai da ganin wani ka san wani ne. Ka san shi ne.
Sananne ne.
Fuska, abin da ya kira personality, ya da personality ɗin da kai da ganin sa ka san ya cancanta. Ka tabbata mutumin nan ya san jama'a. Duk wanda zai siyasa bai san kowa ba, aikin banza ne. To duk 'yan siyasan nan wallahi kurin yi siyasa suke don samu kuɗi, ko kuma yi suke yi don buƙatar su. Amma ɗan siyasa ɗaya ne a Najeriya a yau a gwamnonin nan, wallahi Sule Lamido. Shi ne kaɗai political reality, shi kaɗai iya siyasa. Amma wallahi duk sauran ba da iya siyasa, sai dai su yi mulki a dole akan son zaɓe su. Amma Sule Lamido ya san abin da ake kira political reality, political maneuver, political underground. Duk Sule Lamido ya sani, ya iya siyasa. Sai dai kurin Bafulatani ne shi, mugun Bafulatani, yana da riƙo. Yana da riƙo, amma ya san siyasa, zai iya bin ka ƙasa ƙasa har ya kai ga buƙatarsa a kanka. Ya san siyasa, amma wallahi ban da shi ba ɗan siyasa. Duk sauran wa'annan, duk gwamnonin Najeriya nan wa'annan da kake su, wallahi ba 'yan siyasa ba ne, 'yan boko ne kawai. Siyasa daban, boko daban. Ɗan siyasa daban, ɗan boko daban. Boko daban, siyasa daban. Wa'annan ba 'yan siyasa ba ne.
To Allah kawo mana 'yan siyasa.
Ai maganar siyasa yanzu abu ya wuce, sai idanu kawai, sai ido kawai, sai da Allah yi.
To Allah.
Amma ba maganar ka zaɓi senate a garinku, shekara 2 bai zo ka gan shi ba ma, ganin sa ma ba za ka gan shi ba, ganin sa da ido ba za ka gan shi ba. Dan majalisar tarayya ka zaɓe shi, shekara 2 ne bai zo garin su ba, ganin sa ma ba za ka gan shi ba.
To wa yake wakilta?
Oho, wallahi alaji, babu abin da suke yi illa buƙatar su. Ba ƙasar su ce a gaban su ba, ko ba jama'ar ƙasar su ne a gaban su ba. Ba ruwansa da jama'ar da ƙasarsa, ba ruwansa da jama'ar ƙasarsu, ba ruwansa da jama'ar garinsu, ba ruwansa da 'yan uwansa ba, sai buƙatar kansa kawai.
Allah kawo mana gyara.
Wannan shine zamani da ake ciki yanzu. Siyasa kullum yin ta ake yi, amma ba don ci gaban ƙasa ba, ba don amfanin ƙasa ba. Idan ka duba ka gani ƙasar nan, halin da take ciki a yanzu, Alhaji, da gwamnati da komi, a kama mutum a kai shi wani gu a ce sai an ba shi, an ba da kuɗi za a ba shi. Ko mutanen da suke kama mutanen nan musulmi ne yan uwanka.
Eh.
Ai Allah, ai ya kamata ji tsoron Allah. To amma abin da yake jawowa, gwamnatin da jama'ar ƙasar, shugabannin ba ruwansu da jama'ar ne. Ba ƙasar ce a gabansu ba. Alhaji, muna yara, in aka je daji aka samu gawa, aka duba gawan nan da alamar rauni a cikinta, wani ne ya dake ka, ko wani ya suka ka, ko wani ya maka wani sanadi. Wallahi tallahi in aka tambaya nan ƙasar wani hakimi ne, ƙasar hakimi wani ne, wani hakimi ya shiga ku, sai an samu wannan mutumin.
Sai an yake.
Duk inda wannan mutumin ya shiga sai an same shi. Eh? Duk inda wannan mutumin wanda ya yi wannan sanadin mutuwan nan, wallahi shi da kansa sai ya ka kansa. Shi da kansa sai ya ka kansa. Amma yanzu a ƙofar da sai a kashe mutum, ba wanda ya san wanda ya kashe. A cikin jama'a kuna tare sai a zo a kashe wani, a tafi ba wanda ya san wanda ya kashe shi.
Akwai raunin shugabanci.
Ha?
To wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Idan 'yan siyasa, musamman 'yan arewa, ba ruwansu da arewa. To an je zaɓen Senate, idan ka duba talabijin kana kallon Senate, idan Bayarabe iya magana sai ga bai kasa shekara 60 70 ba. Idan Inyamuri yana magana sai ka bai kasa shekara 60 70 ba. Amma in ɗan arewa ta ga shekara 40 da wani abu ko 50, ya yi shekaru da ya yi 50, bai san abin da ya faru shekaran jiya ba, bai san abin da ya faru shekaran jiya waccan ba. Kullum abin da ya faru yau ya sani. Wanda ya yi ma san wani abu ne wanda ya faru jiya, misalin daga zamanin Shagari zuwa yanzu. Amma in ka tambaye shi zamanin Sardauna, bai sani ba. In ka ce maka sa ya gaya ma firimiyoyin nan guda uku, Northern, East, West, bai san su ba, Alhaji. To wannan shine dalilin da isa ƙasa ta lalace. Su kuma sarakuna suna da laifi, sun ƙi haɗa kansu. Arewa da ka ji ana cewa arewa, ai arewa ita ce Najeriya. Northern ita ce Najeriya. Amma sarakunan arewa sun ƙi haɗa kansu, ba sa haɗa kansu, ba sa tafi tare da juna. Suna ji suna kallo ana zagin wani sarkin, ba wanda zai magana. Kuma sarautar nan ita ce kome a arewa, ita ce arewa. Sarautar sarakunan nan ita ce arewa. Har gobe talakawan ƙasar nan suna son sarakunan, sun fi ƙaunar sarakunansu da gwamnati. Amma sarakunan babu haɗin kai. Ai da suna da haɗin kai, na rantse da Allah da na babu wanda ya sai taɓa wani sarki. Ai su ne arewa, sarakunan arewa su ne arewa. Arewa ita ce Najeriya. Sarakunan arewa su ne arewa. Arewa ko ita ce Najeriya. Arewa, Kano ita ce arewa. Arewa ita ce Najeriya. Sarakunan arewa su ne arewa. Arewa ita ce Najeriya. To babu haɗin kai, sarakunan ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da kowa. Yau sai gwamna kurin ya ce ya koruwa ne, ba za ka ji bakin kowa a arewa ya magana ba. Yau sai a ce an yi wa wani kaza, ba za ka ji ɗan arewa ko ya magana ba. Amma da ka zagi Ibo, yanzu nan Ibon ƙasarsu duk sai sun yi magana. Da ka zagi Bayarabe, yanzu nan Bayaraben ƙasarsu sai sun yi magana. Na san Awolowo, na san Anthony Enahoro, na san Fani Kayode, na san Eddy Koki Adelabu, na san Dr. Nnamdi Azikiwe, na san T.S. Benson, na san Chief Okotie-Eboh, na san Sardauna, na san Tafawa Balewa, na san Ali Makaman Bida, na san Ali Turakin Zazzau, na san ka duk ministan da yi zamanin Sardauna na san.
Ka san kishin su da yadda suke son jama'a su.
Ba ɗaya ne da na yanzu ba. Sardauna ina ruwansa? Babu abin da yake gaban Sardauna sai arewa. Babu abin da yake gaban Sardauna sai arewa. Duk abin da za ka yi arewa ba buƙatar Sardauna. Amma wallahi sarakunan arewa ba ruwansu da arewa. Domin rashin ruwansu da arewa, rashin haɗin kansu. Da suna da haɗin kai, arewa ta uba, arewa ta wuce wasa. Sarakunan ƙasar nan sun wuce wasa. Su duba sarakunan damana su gani yadda suka yi. Su duba sarakunan da su gani yadda suka yi. Ba sarakunan da ba, Ado Bayero kawai wanda zamaninmu ne za a samu sarkin da ya tsare ƙasarsa irin Ado Bayero, sarkin da yake son ƙasarsa irin Ado Bayero, sarkin da yake wa sarauta daraja irin Ado Bayero, na za a samu? Ba za a samu ba. Duk sarkin da yake duniya ba wanda nake so irin Ado Bayero, saboda ya tsare mutuncin sarauta, kuma ya san sarauta, ya san mai ƙaunarta. Amma ko sun watsar da ƙasarsu, sun watsar da mutuncinsu, sun watsar Darajar su sun watsar da tsakaninsu da su. Ina ba zai kyau ba, zai kyau ba. Sarakunan arewa su ne arewa, su ji suna ji na su ji za su ji. Su ne arewa, sarakunan arewa su ne arewa. Arewa ko ita ce Najeriya. To sun ki haɗa kansu, su haɗa kansu su ga wasa. Inda wanda ya isa ya ɗaga musu hannu, su haɗa kansu. Yau sarkin musulmi ya san abin da sarkin Gwandu yake, ya san abin da sarkin Haɗeja yake, ya san abin da sarkin Katsina yake, ya san abin da sarkin Daura, ya san duk sarakunan nan dukkan su maganar su ta zama ɗaya. Su ga sa taɓo. Ba gwamna kai ba ko shugaban ƙasar ka suka taɓa sarki. Sarki wasa ne? Ko shugaban ƙasa wallahi bai sai taɓa sarki ba. In sarakunan kansu haɗe suke. Da kayi abu suka yi maka magana, wallahi tallahi kai wani sarkin ya maka magana, kai ka saka musunta. Ka saka musunta. Akwai istihadi, sun tsaya gun Allah, suna da istihadi, sun tsaya gun Allah. Kullum a cikin tambaya suke, kullum a cikin tambaya ya duniya za ta zauna lafiya, ya ƙasa za ta zauna lafiya, kullum a cikin wannan suke. Ba kuɗi suke so su tara ba, zaman lafiya suke buƙata. Da sun samu labarin wani shaidani, duk shaidanin da yake Kano kowaye shi, sarkin Kano Ado Bayero ya san shi. Duk mutumin kirkin da yake Kano kowaye shi, sarkin Kano Ado Bayero ya san shi. Duk malamin da yake Kano kowaye shi, sarkin Kano Ado Bayero ya san shi. Duk tajirin da yake Kano kowaye shi, sarkin Kano Ado Bayero ya san shi. Ya san kowa, ya san kome. Saboda haka bai yi wasa da mulki ba. Ado Bayero bai yi wasa da mulki ba. Saboda haka iyaye na sarakuna, shugabanni na sarakuna, shawarar da nake baku, ku haɗa kanku, ku yi magana ɗaya, ku yi murya ɗaya. Haɗa kai shine ƙarfinku. Ko siyasar, inda tun farko ko siyasar kun yi ruwa kun yi tsaki, 'ya'yanku da bayinku da budurinku, wala tallahi wani cin mutuncin ba zai same ku ba. Komai idan kuka saka, ku ne kuka ƙyale 'ya'yan mutane kawai, 'ya'yan yaranku, 'ya'yan talakawanku, 'ya'yan bayinku, kawai suka je suka bigi kafa suke zagin ku. Ba mai magana. Sarki wasa ne? In banda zamani? Duk da dai zamani ya zama zamani ne, zamani Allah ya sani zamani, amma ai da sakaci. Sakaci yana kawo lalacewar zamani. Duk wani mai wanda ya san shekaran jiya waccan, ya san shekaran jiya, ya san jiya, ya san yau, ba za su yarda da shi su sashi a jiki ba. Sai wanda yau aka haife shi, shi za su ji a jiki, shine wani abu a idanunsu, shi ne abokin zancensu, shi ne abokin hulɗarsu. Ni in ka tambaye ni yanzu abin da ya faru tun zamanin nasara na sani. Tun daga Sarki Usman ko sarkin Kano Abdullahi Bayero ko sarkin Zazzau Jafaru, duk na sani, duk kowa ya sani na sani. Amma ba sarakunan ba za su yi hulɗa da ilimu ba, sai wanda bai san komai ba, wanda in sun ce a daki wani sai su haka nan ne shikenan, ko kuma sun ce abu duk abin da suka faɗa shi za su ba za su ce a ran sarki da abu kaza abu kaza an yi zamani kaza mai kyau ko abu kaza abu kaza ko siyasar ba wani babba wanda zai ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Yara ne ƙanana ko ba ruwansu da gidansu, iyayensu ma ba ruwansu su, sai matansu. Akwai wani littafi Malam Lawan Dambazo ya yi a Kano, sunansa Sakamakon Ɗan Boko. Ɗan boko, matarka ta fi uwarka, abokinka ya fi ubanka. Sunan littafin kenan. Sunansa Sakamakon Ɗan Boko. Matarka ta fi uwarka, abokinka ya fi ubanka. Abin da zai wa matarsa ba zai uwatar ba, abin da zai wa abokinsa ba zai uwatar ba. In ka ga mutum a ƙofar gidansa a tsugunne a gun mai gadi, yana jiran mai gidan da 'yan kajinsa guda biyu, to na ɗan uwansa ne zo daga ƙauye yake son ganinsa. Da ka shiga gidan ka tar da mutum akan kujera, ya harɗe akan kujera, yana buɗe firiji, yana buɗe talabijin, yana zuwa kicin ya ɗeba abinci, to wannan uwan matarsa ne. Amma gaskiya 'yan uwana 'yan arewan Najeriya, idan babu haɗin kai babu ci gaba.
Ina tabbata musamman iyayen sarakuna, idan ba za ku haɗa kanku ba, ku yi tafiya ɗaya ba, ku yi shawara ɗaya ba, ku yi harshe ɗaya ba, to lamari ba zai kyau ba. Karyewar ku karyewar ƙasar ce baki ɗaya. Darajar ku darajar ƙasar ce baki ɗaya. Ko ku haɗa kanku, ku yi kanku daraja, ƙasar ku ta yi daraja. In kun ƙi, to akwai zamani na zuwa. Duk inda za a yi mulki a duniya, ai bai iya Masar ba. Inda aka yi Fir'auna, wanda dan ƙasaita akan mulki ma cace shine Allah. Amma yau mai anguwa ma ba zancen sa a Cairo. Ba zancen sa. Ka gani? Democracy yana zuwa. Revolution yana zuwa. Ran da revolution ya tabbata a duniya, zance ya ƙare. Ko zai zo. Matuƙar ko ana buƙatar zaman duniya, zaman lafiya, to a gyara zaman tare, a gyara zamantakewa, a haɗa kai, a yi shawara ɗaya, a yi hulɗa ɗaya.
Ƙwarai da gaske. To magana, mun ji magana 'yan siyasa, mun ji magana sarakuna, ginshiƙi daman na uku na al'umma, shugabanni, sarakuna, malamai, sai kuma masu attajirai. To mun ji akan malamai, mun ji kai akan sarakuna, mun ji akan shugabanni. To me yallaɓai zaka ce dangane da malamai?
Malamai ai su ne ginshiƙin addini ko ibada. Sun ga dama su tsaya su faɗa jama'a abin da Allah ya ce, kuma su tsoron Allah. Ai abin da Allah ya ce duk bai wuce musulmi ku haɗa kanku ba. Babu abin da ya sa Yahudawa suka yi ƙarfi a duniya illa haɗin kai. Musulunci, muna son musulunci ya ƙarfi, mu haɗa kai. Ko mu yarda da abin da manzo ya zo da shi, maganar Qur'ani. Duk mun ki. Yanzu wannan jinyar, wace ce sunanta? Me sunan jinyar?
Corona.
Corona. Corona ko Corolla?
Corona.
Corona. Ni da Allah ya halicce ni, na san shi ya halicce ni, kuma jinya Allah ne yake yin ta, na san shi ne yake yin ta. Allah shi yake ɗora wa mutumin da yake so jinyar ta same shi. Ina ruwana da maganar Bani Isra'ila ko Nasara? Ina ruwana shi? In Allah ya ce jinyar ta same ni, za ta same ni. In Allah ya ce ajali na ce ma, za ta zama ajali na. Kurin abin da Allah ya ce da ni kurin. Wajen yarda da maganar bayan annabi ya faɗa mana, mu ji tsoron kula da maganar Bani Isra'ila. Babu wanda ya fi kowa ƙin addinin ma'aiki irin Bani Isra'ila, Yahudu wa Nasara. To kuma yanzu mun makale mun ce sai maganar Nasara ko Yahudanci ko Bani Isra'ila. Maka shi ita ta yadda shi. Garin da ɗakin Allah yake, inda muke ta kamar a ce nan ne inda Allah yake ma. Allah yana ko ina, amma wannan ɗakin shi ya ce nan ne gunsa. Duk abin da zaka nema a duniya ko abin da kake takama a duniya, can ne gun nema. Sai ya zama a wannan gun aka ce wai mai yadda da maganar Yahudawa. To me za a ce? Ya ba wani abin da za mu ce kurum.
To sai abu na ƙarshe, wani irin kira kake ga al'umma gabaki ɗaya, tunda lokaci ya ƙara hararanmu, wanda za mu gimtse shirin da shi, saƙo na musamman da za ka ba al'umma gabaki ɗaya?
Ga al'umma, ni abin da nake ga al'umma, mutane mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Mu girmama maganar Kur'ani. Abin da duk Kur'ani ya faɗa mana mu yarda da shi. Shine maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu sani cewa mutanen Arewa lalle ne mu haɗa kanmu. Lalle ne mutanen Arewa mu haɗa kanmu. Musamman iyayenmu, domin su ne jigonmu. Sarakuna su ne foundation ɗin ƙasar nan. Idan sarakuna suka haɗa kansu, ƙasar nan za ku ga matsayin da za ta kai. Za a ji tsoronta a faɗa mata ƙasar musulunci, wallahi tallahi za a ji tsoron faɗa mata. Kiristan da suke ƙasarmu muke tare da su, ba mu ce lalle ne sai sun zo addininmu ba, Amma a zauna lafiya da su. A zauna lafiya da su, su yi addinin su, mu yi namu. Ba mu hana su namu nasu ba, kar su shigo cikin namu su ba. Su yi nasu, mu yi namu. Mu ne mu zauna da su lafiya. Ba ma ƙin su, ba sa ƙin mu. Mu zauna da su lafiya. Arewa kenan. Idan sun ƙi mu da mu ba Kiristan ne yan uwansu ba, to komin kashin mu mun fi Kiristan da suke wani gu, domin mu ne kusa da su. Saboda haka su so mu, mu so su, mu zauna lafiya da su, su zauna lafiya da mu. Bahaushe baya ƙyashin ikansa wani, baya buƙata. Ko musulmi ya san girman haƙƙin kisa, ba zai yi ba. Saboda haka su ma ba su yi ba. In dai ana son zaman lafiya, a zauna lafiya kawai, a haɗa kai, a tafi tare, a zauna lafiya. Wannan shine abin da ya kamata 'yan arewa su yi. 'Yan arewa, mu nemi ilimi na zamani da na Allah. 'Yan arewa, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, kada mu yi hassada, kada mu yi ƙyashi, kada mu yi ƙiyayya. Kuma duk abin da za mu yi, don Allah mu yi don taimakon junanmu, kada mu yi don kanmu. Ko ka tara kuɗi daga ƙasa ta bawal arshi, mutuwa za ta zo ma. In ta zo ka mutu, shikenan, aikin banza ne duk wani abu. Ka yi kyakkyawan taimakon foundation na alheri, ka taimaki 'yan uwanka, 'yan uwanka su ji daɗinka. Ba kawai a zaɓe ka ka tafi sanata, ka je kana ɗaukan miliyan 100, ƙanin uwarka bai taɓa ganin ₦1,000 ba. Wani me amfanin kuɗinka? Jama'a, ni zan takaita a nan. Ina dai ba mutane shawara su zama masu haƙuri da juna, su zama masu neman zama lafiya, kuma su taimaki juna. Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kare mu daga fitinan zamani.
Amin. Amin ya rabbi. To ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen hira da babban hakimin magajin rafin Haɗeja, shugaban kwamitin marayu na jihar Jigawa, kuma mataimakin kwamitin dattijai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Najeriya, wanda ake kira Alhaji Muhammad Baban Dede Sarkiki. Mun ji tarihi da dukkan al'amura da shawarwari ga kowa da kowa. Fatan mu Allah ya sa waɗannan maganganu su shiga kunnuwan mu, mu yi aiki da su domin mu gudu tare mu tsira tare. Insha Allahu a tara nan gaba za ku ji mu da wani sabon shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.